Aƙidanmu game da manzon Allah shine a wurinmu shine annabi na ƙarshe. Babu wani annabi a bayansa, kuma ya fi kowa daraja a cikin halittun Allah. Mutum ne, bawan Allah ne, annabin Allah ne, ya isar da saƙo, ya mutu ya koma wurin Allah. Wannan ita ce aƙidanmu gare shi. Ba mu yadda yana yawo yanzu cikin mutane ba, ba mu yadda yana ziyartar waɗansu shehune ko waɗansu sayyidai ba, ba mu yadda kuma ana ganin sa a zawiya ko a wani guri ba. Mu wanda yake faɗa haka ba, mu a wurin ma kafiri ne, don ya ƙaryata Qur'ani. Innaka mayyitun innahum mayyitun. Mu a wurin ma kafiri ne mai wannan aƙida. Wannan ita ce aƙidar mu. Amma saɓanin waɗanda muke ce musu ƴan bid'a, tun daga kan Allah suna sama masa abokin tarayya, suna kiran shehunansu, suna kai buƙatansu, suna roƙonsu, suna zuwa kabarurukansu, suna kai damuwoyinsu gare su. Kun ga muna da bambanci ashe. Muna da bambanci, ba ɗaya muke ba. Muna da bambanci da su. Duk wanda bai fahimci wannan ba, to bai fahimce mu ba. Bai fahimci turban da muke tafiya a kai ba. Sai sa in ka haɗa mu da su, ka zalunce mu. Kar ka ga cewa wai mun yi tarayya da su kan wasu abubuwa. Eh, Yahudawa ma akwai inda muka yi tarayya da su. Kirista ma mun yi tarayya da su. Yahudawa sun yadda Annabi Musa annabin Allah ne, mu ma mun yadda. Kirista sun yadda Annabi Isa annabin Allah ne, mu ma mun yadda. Yahudawa sun yadda ai tashin kiyama, mu ma mun yadda. Kirista sun yadda ai tashin, mu ma mun yadda. Amma kuma bambancen da yake tsakaninmu da su ya fi wadda muka yi tarayya da su. Haka 'yan bidi'a ma akwai inda mun yi tarayya, akwai waɗanda mun sha bamban da su. Akwai inda muka yi tarayya da su, akwai inda mun sha bamban da su. Da haka ba za mu taɓa zama ɗaya ba, kal da kal, mi'a fil mi'a, 100%. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Saboda aƙidanmu daban, tasu daban. An fahimci wannan? Aƙidanmu game da sahabbai shine ba wani mai daraja a cikin wannan al'umma bayan manzon Allah kamar sahabbai. Sun fi shehunai, sun fi kuɗubai, sun fi dukkan wani waliyi da yake ƙaryan ya take kadami na kowane waliyi. Mu wannan mutum mu fasiki ne, maƙaryaci ne. Mu a wurin musabai sun fi kowa daraja. Daga manzon Allah sai su. Su da irin su Abubakar, irin su Umar, irin su Usmanu, irin su Aliyu, irin su Hamza, irin su Talha, irin su Mu'az, irin su Abu Huraira, irin su Aisha, irin su Hafsa da dai sauransu. Waɗansu sun fi kowa daraja, sun fi kowa ƙima. Kuma duk wanda ya zage su ya zage mu, duk wanda ya ci mutuncinsu ya ci mutuncinmu. Wannan ita ce aƙidarmu, a fili take. Amma wanda yake gani yana da wani waliyi ko wani shehi sa'a ne na sahabbai ko ma ya fi su, mu a wurin wani mutum fasiki fajiri ne muke kallonsa. Fasiki ne fajiri wanda bai da aƙida ko kuma bai fahimci musulunci ba. An fahimci wannan? To sai mu zo wajen ɗa'anmu. Wannan shine dama na ce muna da bambanci wajen aƙida da ɗa'a da ibada. To a taƙaice na kawo shi wajen me? Aƙida, sai wajen ɗa'a. Mu ɗa'an da muke yi wa Allah da manzonsa ba ma yi wa wani irinsa a duk duniya. Ba ma yi wa iyayenmu irinta, ba ma yi wa sarakunanmu irinta, ba ma yi wa shugabanninmu irinta, ba ma yi wa malamanmu irinta. Ɗa'an da muke yi wa Allah da manzonsa ta sha bamban da irin ɗa'an da muke ma kowa. Kaga muna da bambanci da 'yan bid'a. So irin ɗa'an da suke ma Allah, suke wa manzon Allah, ita suke yi wa shehunansu. La'alla ma ta shehunansu ta fi haka. La'alla ma ta fi haka. La'alla ta fi haka.
Saboda haka dai cewa mu da'an da muke wa Allah da manzonsa ta sha bamban da kowa, sai sa duk wani wanda ya ba da umarni, kowaye shi ka'inan mankana, inda ya saba mana Allah da manzonsa, mukan yar masa, muka masa jifa da abunsa, mu ɗauki nawa Allah da manzonsa. Wannan ita ce da'ar mu. Ba ma yi shugaban ƙasa da'an da muke yi wa manzon Allah, ba ma yi wa malamanmu da'an da muke yi wa manzon Allah, ba ma yi wa sarakunanmu, ba ma yi wa iyayenmu da'an da muke yi wa manzon Allah. In aka zo wajen fagen manzon Allah da Allah, mu idonmu yakan rufe, idonmu yakan me rufe, ɗa'ar mu ta zama ɗa'atun ne amiya. Amma in muka zo in dai bayan Allah da manzonsa, duk wanda muke masa ɗa'a idon ma buɗe yake, mukan kuma auna umarninsa. Muna da sikeli, muna da ma'auni, shine alkitabu was sunna. Duk wanda ya ba da umarni, sai mu ga shin umarnin sannan ya ci karo da na Allah, ya ci karo da na manzon Allah ko bai ci karo ba. In bai ci ba, Allah sam'i wal ayn, ra'su wal ayn. In bai ci karo ba, za mu ɗauka. In ya ci karo kuma, za mu bar masa. Wannan fa ko da sahabi ne, wanda muka ce sun fi kowa daraja bayan manzon Allah, in sahabi ya ba da wani umarni ya ci karo da na manzon Allah, to wannan sahabi za mu bar masa kayansa. In ya ci karo da na Allah, wannan sahabi za mu bar masa, kowaye ko a cikinsu, biduni istisna, ba togarwa. An gane wannan? Haka muna da bambanci wajen ɗa'a mu da 'yan bidi'a. 'Yan bidi'a su suna ganin kullu man habba wa dabba yuta yuta. Su a wurinsu duk wanda ya ɗan yi rarrafe shi ma abin bi ne, shi ma abin bi ne. Sai yasa suke cewa ka zauna a gaban waliyinka, ka zauna a gaban shehinka, kaman gawa a gaban mai wanka. Ka san dai gawa dai idan mai wanke ta yana wanke ta sai yadda aka juya ta, ba ta da kataɓus tun da babu rai. To ana son kai ma a gaban shehinka kai ma ka zama haka, ba musu ko ya yi ƙarya. Ka in ka gan shi tare da matanka ma ka ɗauka shaiɗan ne ba shehinka ba ne, don ka masa kyakkyawan zato. Ko gane ba ne? Kar ka ɗauka shehinka ne, ka ɗauka shaiɗan ne ya shigan shehinka don ya haɗa ka faɗa da shehinka. Haka fa yake fa, ba fa ƙarya muke musu ba. Yawwa, tamam, alhamdulillah, mu da muke ƙoƙarin bin sunnar manzo Allah ba haka muke ba ne. Duk wani malami daga cikin malamanmu ba wanda muke zama a gabansa kaman gawa a gaban mai wanka. Muna da katabus. Na farkon ya kawo abin da ba mu gane ba, za mu masa tambaya, kuma za mu ce don me? Abin da zai fidda shi hujja, bayani. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Malam kawo hujja, malam kawo dalili. Amma ce wai wannan malamin mu ne in ya faɗa takurin kus, babu wannan. A babu wannan. Akwai sauran bayani. Kun gane wannan ita ce ba abin da ɗin da'a mu da kowaye. Sai yasa kullum nake ce muku Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah da sauran malamai irin su Imam Ahmad, irin su Imam Malik da sauransu, ba ma musu makauniyar biyayya. Ba ma musu makauniyar biyayya. Muna da mizani. In suka faɗi magana suka yi kuskure a matsayinsu na masu kuskure, kamar yadda mu ma muke kuskure, ba ma ɗauka. Ba ma ɗauka. Don ba aiko mana su ba. Ko aiko su? Ba aiko mu ba, ba aiko su ba. Shikenan. Ba aiko mu ba, ba aiko su ba. Wannan shine. Haka kada wani ya daidaita mu da da'ar da suke yi wa shehunan su ce mu ma haka ne. Har kana buga misali da Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah iyaka matsayinsa a gurinmu malami ne na sunna.
Yana daidai, yana kuskure. Inda ya daidai muna tare, inda ya kuskure mun bar masa, muna masa addu'a Allah ya gafarta masa. Wannan shine mu matsayin, baya wani ba mu da wani abu. In ka kai mu wani matsayi kuma kai kaje can zaluncinka, mu ba mu yarda da shi. An gane wannan? To sai mu je wajen ibadar mu. Muna da bambanci da 'yan bid'a wajen ibada. Mu ibadar mu da muke bauta mu Allah da ita, ita ce wadda Allah shar'anta. Ba ma bauta mu Allah da ra'ayi, ba ma bauta Allah da ganin dama. A'a, ba ma bauta mu Allah da ra'ayinmu, ba ma bauta Allah da ganin damanmu, sai abin da ya shar'anta da shi da manzonsa. Wallahu huwal musharri'u. Sai sa duk wata ibada da muke yi ko wani yake yi, mukan ce a ina aka ce a yi, ina aka shar'anta, ina aka yi umarni, ba ina aka hana ba. Ai dama hananniya ce, dama kowace ibada hananniya ce, an hana ta in dai ba an ce kai ba, hananniya ce. In ba hananniya ba ce, to kenan za mu bauta ma Allah da abin da muka ga dama, za mu bauta Allah da ra'ayi kenan, kuma an hana haka. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Allah ce suna da abokan tarayya ne wanda suke shar'anta musu shari'o'i na addini na ibada, suka zama abokan tarayyan Allah. Allah yana shar'anta su ma suna shar'antawa. Allah yana ce ayi su ma suna ce ayi, suna da shi. Wallahi Allah ba mu da shi, mu kan ba mu da shi. Kai ne mai shar'anta, antal musharri'u, kai kadai ne kake shar'anta, da kai sai manzonka. Ba ma bauta ma Allah da ra'ayi, ba ma bauta ma Allah da kaga dama, ba ma bauta ma Allah da canki-canki, ba ma bauta ma Allah da gesin. Sai abin da ya tabbata shar'an an ce mu yi, to sai mu yi. Amma 'yan bid'a su a wurinsu ƙofan ibada a buɗe take. Yadda Allah ke shar'antawa, shehi ma da iya shar'antawa, wali ma da iya shar'antawa, kai malami ma, common malami ma zai iya shar'antawa. Ya zo da sabuwar ibada kuma ya umarci magoya bayansa su yi kuma su yi. Mu ba mu haka. Mu muna tare da Abdurrahman Al-Akhdar. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar laifi. Bai halatta mutum aikata wani abu na ibada sai ya san hukuncin Allah a ciki. Waye ce yayi? Al-aslu fil ibada at-tawakkuf. Asalin ibada ka ja kai tawaye, ba za ka yi komai ba sai an ce ka yi. Haka ibada take. In dai ibada ne to ka zama ɗan tawaye, ba mai sa ka yi sai Allah da manzonsa. Sai sa ka ga abubuwa na hayaniya, na rudu, na bidi'o'i wadda aka ƙirƙiro su, wadda ba su da asali, mu ba ma yin su. Irin su maulidi ba ma yi, takutaha ba ma yi, zagayen gari ba ma yi, kewaye kyalle ba ma yi, jawharatul kamali ba ma yi, salatul fatihi ba ma yi. Saboda duk waɗannan ba shari'a ba ne, ƙarya ne. Duk ba shari'a cikinsu, don ba ɗaya da manzo Allah ya zo da shi, ba ɗaya da Allah ya ce ai ko manzo Allah ya ce ai, ƙarya ne, ƙarya ne. Ba manzo Allah ya rasu aka ƙirƙiro su. Awwa, yasa ba ma ko ɗaya cikinsu. Awwa, babu su a Buhari, babu a Muslim, duk littafin addini babu su. Yanzu yau salatul fati aka ce kawo ta a littafin addini, an baka aiki. Ko lahallari, ko qawaidi, ko shibai, ko ziya, ko risala, ko Buhari, ko an baka aiki. Awa, an baka aiki, ba ka iya kawo ba. Haka jawharatul kamali ba za ka iya kawo ba. Ko hukuncin kewaye kyalle a masallaci ba za ka iya kawo ba. Ko buga ƙirji ba za ka iya kawo ba. Ko kewaye gari ba za ka iya kawo ba. Ko maulidi ba za ka iya kawo ba. To ina ruwanmu da wannan surkullan? Wannan surkullan ba ruwanmu. Kuma a kansa ne suke zagin mu, ko ba kai ba ne? Saboda mun yi jiba da surkullansu. Saboda kamar muna da bambanci da sojan ibada. Mu ibadan mu ba ma yi sai an shar'anta. Ba ruwanmu da muhdasatul umur, ba ruwanmu da su. Allah ya ce, annabi ya ce. Shine ibadanmu, shine addininmu. Kuma kai haka muke so mu mutu mu sadu da Allah akan wannan.
Ba gudu, ba ja da baya, ba rarrawa, ba girgiza, ba zigza, ba shakin. Insha Allah. Insha Allah haka muke so mutu sa da Allah. Yawwa, akan wannan. Yawwa. Wanda yake ganin zaginsa ko izgilinsa ko cin mutuncinsa zai sa mu raunana ko mu kauce, wallahi yayi kuskure babba, yayi kuskure. Wallahi yayi kuskure. Yawwa, gara ka hutar da kanka. Wannan aƙidan ta riga ta shiga jikinmu, ta zama tsokanmu, ta zama jininmu, ta zama rayuwarmu. Ba ja da baya, insha Allah. An fahimci wannan? Saboda hakan nan tsakaninmu da waɗannan 'yan bidi akwai bambanci wajen aƙida, wajen ɗa'a, wajen ibada. Duk mun sha bamban da su. Yawa. Hanya ce ba ɗaya ba. Hanya ce ba ɗaya ba. Mashaya ce ba ɗaya ba. Akwai mashayarsu, akwai mashayanmu. Mu mashayanmu Ƙur'ani, hadisi. Mashayansu su kuma littafan shehunansu. Ko ba haka ba ne? Ƙarya ne? Haka ne. Kowa yana da mashayarsa. Kowa yana da maurid ɗinsa. Wannan shine a taƙaice. In an fahimta zan je gaba. In je gaba? Sai topic ɗinmu ko maudu'inmu na biyu shine cewa ya kamata duniya yanzu ta yarda cewa Annabi Muhammad Manzon Allah ne. Saboda me? Saboda duk abin da ya faɗa sama da shekara 1000 da wani abu ya tabbata. Ya tabbata. To ko in ba ana yi wa mutum wahayi ba daga wurin Allah, ba da aika faɗa abubuwa guda 100 duk su tabbata. A'a. Mai hasashe zai yi hasashe abubuwa, wasu za su iya tabbata, wasu ba za su iya tabbata ba, inda ya hasashe ne. Amma wanda ake masa wahayi shine duk abin da ya faɗa sai ya tabbata. Sai sa sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance a zamaninsa, in ya faɗi wata magana sukan yi yaƙini kawai, sai dai a jira lokaci kawai. Wanda kaga bai yarda da wannan ba zamanin su, dama wannan munafiki ne. Munafiki kuma dama ba musulmi ba ne, kafiri ne. Amma asalin muminai sahabbai, inda manzo Allah ya faɗi abu, to sun san ana jiran lokaci ne kawai zai tabbata. Yawwa. Abubuwan da manzo Allah ya faɗa a zamaninsa waɗanda ba su auku ba, wanda yanzu ga sunan ɗaya bayan ɗaya sun auku, shine ke son irgo waɗansu daga cikinsu. Suna nan da yawa. Daga ciki wadda ya tabbata babu ja, da musulmi da ba musulmi sun tabbata, shi ne taqarubul aswaq. Taqarubul aswaq, cewa kasuwannin duniya da su zama kaman wuri guda. Kasuwan duniya gaba ɗaya za ta zama kaman ɗaya a wuri guda. Abin da ake a Lagos yanzu a nan kana ka sani, abin da ake sayarwa a America yanzu ka san kuɗinsa a nan, abin da ake sayarwa a Saudi Arabia ka sani a yanzu, abin da ake sayarwa a Japan. Ya tabbata ko bai tabbata ba? Wannan ne ma yanzu ya zama musiba, ya zama musiba. Ya ɗan kasuwa gari ya waye kawai ɗauki waya buga Lagos wa wani kamfani, sai su ce masa za mu yi sati guda ba za mu yi production ba, in kana da kaya ka ɓoye zai ƙaru. Shikenan, musiba ta zo kuma. In yana da nasa sai ɓoye ko ya ƙara masa kuɗi, ko ku saya ko ku bari. Taqarubul aswaq. Kaga manzo Allah ya faɗi wannan lokacin sahabbai kila ba san yadda abin da ya kasance ba, amma gashi mu mun ji mun gani, ko ba mu gani ba? Ya tabbata ana masa wahayi, gaya masa aka yi, shi ma ya faɗa. Ko ba haka ba ne? Wa ya gaya masa? Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha. Wahayi ake masa. Abin da ke daɗa tabbatar da cewa manzon Allah manzon Allah ne shine musharakatul mar'a fi tijara. Mata za su zama 'yan kasuwa su ma. Haka manzon Allah ya faɗa. Mana ce tashin kiyama ba za ta tsaya ba Sai mata sun zama 'yan kasuwa, sai kai mata zama ita ce sakataren mijinta wajen kasuwanci. Ya tabbata ko bai tabbata ba? Ka je yanzu kasuwoyin ƙauyuka, ka je irin C&C ɗin suwa suka cika. Haka manzo Allah ya faɗi wannan magana sama shekara 1400 ana masa wahayi. Yanzu mata suka cika kasuwa, ko ba su ba ne? Miji ya tafi kasuwa, matarsa ta tafi kasuwa. Manzo Allah ya gaskiya, ana masa wahayi, an gaya masa kuma ya faɗa, gashi mu ya tabbata a zamaninmu, a ganin muna kallo, muna kallo. Dubi ya cin alamun tashin kiyama da manzo Allah ya faɗa, tabarruj. Ce mata su riƙa tafiya tsirara, ga sutura ma tsirara suke tafiya. Ya tabbata ko bai tabbata ba? Har ma ce kasiyatun ariyatun ma'ilatun mamilat. Mace tana tafiya ga kaya ma shaf ɗinta duk a fili yake. A zamaninsa babu wannan. Har ma ce bai gansu ba, ba su zo ba, amma da su zo. Ya ce ƙanshin aljanna tsakaninka da ita ana jin kamar tafiyan shekara 500. Ya ce su wannan matan ko ƙanshinta ba za su ji ba. A kan Allah ya gaskiya, ana masa wahayi, tabarruj. Tabarruj. Kayan fitina tsirara sun cika kasuwanni, sun cika makarantu. Ka je ABU ka gani, ka je ATBU ka gani, duk university ɗin ka je. Wani kayan ka gani ba za ka iya kallon ta ma sau biyu. Kuma 'yar musulma ce, ba ana magana Ngozi ko Monica ba. A ana magana ko Amina ko Hafsa ko Khadija, su ne. Allah ya gaskiya. Maza Allah ya gaskiya. Ana masa wahayi kuma ya faɗa kuma ya tabbata. Dubi adamul haya inda nisa, ce za a ɗebe kunya idan mata. Mata ba su jin kunya. Kai kana kauce mata ma tana binka, ko ba ka ba ne? Ta kura maka idan tana dosanka da kirjinta, kai kana kauce, an kai wata ta banke ka. Cire kunya. Alali kunya ya fi dacewa da dama da mace. Alhaya wal hishma. Amma yanzu ina yawan mata ba su da kunya. Mata a zamanin manzala da sahabbai da daddare suke fita, nan ma sun ga maza su kauce su ɗauki wata hanya. Amma yanzu fa da ranar ka ta in cire kunya idan mata. Ga manzala zamanin sa babu wannan, gashi ya tabbata yanzu a zamanin mata ba sa jin kunya, musamman ma mace ka samu ma'aikaciya. A ta yi kuma an je santa. Da mace tana aikin gwamnati wurin da maza suke, muryanta ma yakan canja, ya zama kamar wani namiji. Dubi malala ce mata za su yi yawa, kasartar nisa sun yawa ko ba su yi ba? Alamun tashin kiyama ne. Kuma abin da ke sabbaba yawan mata ai gashi nan, yaƙe-yaƙe. Suwa suke yaƙi? To an kashe mazan matansu ba. Fitintunu, hatsari, maza suna ta tafiya. Yaƙin da aka yi Iraki, akwai gaurayen mata sama da miliyan guda matasa an kashe mazajensu. Kaje Syria haka, kaje Lebanon haka, kaje Palestine haka, duk ƙasashen musulmi. Kaje Chechnya haka ne, mata ne ga sunan, wata ta haihu ɗaya, wata ba ta haihu ba, an kashe mijin. Haka manzo Allah ya faɗi magana, abin yakan tabbata. Allah ya dace mata 50 za su iya bin namiji ɗaya lokacin ya zo, 50 su bi namiji ɗaya. Kaga maganar manzo Allah ta tabbata, ana masa wahayi. Dubi manzo Allah ce za a yi yawan alqatal wal qital, yawan yaƙe-yaƙe da yawan kashe-kashe. Wannan kai kowa yana gani. Yawan kashe mutum, manzo Allah ce hada ta kai za a kashe mutum ma shi bai san laifin da yi ba, wanda ya kashe ka ba bai san me kai masa ba, dan bindiga daɗi kawai shi ke kashe-kashe, kisa rai dai zama ba bakin komai ba. Buɗe kafafen labarai gari ya waye kaji yawan mutuwa, motul fuji'a. Ka rabu da mutum yanzu washe gari ya mutu, motul fuji'a ya mutu. Karan jiya nan nake jiwa a Jigawa, tanka ta faɗi, Wai sun je ɗiban gara basa ko ganima ne, mutum kusan 200 ko 150 sun cinye, wuta ta cinye su. To nan abin tambaya ma tukunni shine, shin mai ɗin nan da tankan nan ta faɗi da masu ka je ɗiba, nawa suke ɗiba ne? Na mutane? Sata kenan? To shi ɗan Najeriya haka yake, kayan wani kamar da shi naka? Kayan wani kamar da shi naka? Kaga dai ba baka aka yi ba. Wa in ɗebewa ne, wa ya kamata ya ɗebe? Me shi. To kai ka je kana ɗiba, ka ce ganima, ganiman wa? Wannan ɗabi'an da 'yan Najeriya suke yi, a ta yana nuna maka zukatan 'yan Najeriya, ana training ɗin mutane, ana bringing ɗinsu up da ɓarna, criminality. Shikenan mota kawai yanzu idan motar dakon kaya ta zo ta faɗi ta yi ɓarin kaya, misali irin kayan provision ɗin, ke ne ku je kuɗi ba? Ya zama naku? Sai an sa mai gadin baka ɗebewa za yi? Kenan mu irin tunaninmu kenan. Baka tausayawa mai shi ba, ka zo kana ɗiba kuma kana gani. Kuma ma an ba jahilci ba, abu ne very inflammable, mai kamawa da wuta, ka je kana ɗiba? Ka je kana ɗiba? Da jarka, da kwano, da ƙoƙo kana ɗiban mai? Kai, ni abin yakan ban mamaki wallahi, shi ɗan Najeriya, a'udhu billahi. Ka je kana ɗiba mai? Ta lalle za a daɗe ana asarar rayuka a Najeriya, a za a daɗe. Yanzu wasu ƙasashen ne, ai da tankan mai ta faɗi, kowa zai bazama ne bar anguwan. Kai hatta gwamnati ma takan yi takan ɗan evacuating ɗin gurin. A ɗebe mutane. A ɗebe mutane a gaggawa, saboda anything can happen. Komai zai iya faruwa. Amma kai da kanka, wai aka hira da wani uban yaro, ɗazu nake ji ko a BBC ko ina, wai yana kiran ɗan, ka zo, ka zo, ka zo, sai ya ce a'a, sai ya tafi. Shi ma na cin wanda wutan ta ci shi. Ɗana wai ce masa ya zo, wai ya ƙi tafi. Kaga yana nuna maka shi ma baban, a kai, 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 baban. Ni ɗana in ce ka zo ka ƙi ka tafi, kuma ka dawo ka shiga gidana, waye ubanka? Eh, dan ba ni ne ubanka ba, ba za ka dawo. Ɗana zo, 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 ya ƙi, ya je wutar ta cinye shi. Kuma uban yana baƙin ciki ma yana damuwa. Yaron da ba dai maka ɗa'a ba, zai je sata, don sata ne. Wallahi tallahi sata ne. Sata zai je. Duk wanda motar da ta faɗi, ya je ya ɗauki abu ya je zai ɗiba, wallahi ɓarawo ne. In ka je a shagon kama da ya shiga ya ɗauka. Sai ya shiga ɗauka. Sai ya shiga ɗauka. Allah mu yi tarbiyyar 'ya'yanmu. Su san halal da haram, san me nasu, me ba nasu ba. Mu yi tarbiyyar 'ya'yanmu. Mu nuna 'ya'yanmu haramun. In Allah ya jarrabe ka ba yadda za ka yi, amma dai ka nuna masa ka fita.